Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke gayyato 'yan siyasa, masana akan harkokin tattalin arziki da kuma tsaro, masana akan siyasa da dai al'amuran yau da kullum, gami da kawo maudu'i da kuma tallata wato hajojinku 'yan siyasa da kuma faɗawa wato 'yan mazaɓunku irin ababen da za ku iya kawo musu idan Allah ya baku nasara a matakai daban-daban. Wannan shiri abin da ya kunsa kenan, gami da tattaunawa da al'amuran da suke wakana a gwamnatance waɗanda kuma ko a hukumance, waɗansu ababe da ya kamata a bibiye su. Sunana Abdul Fatah Hassan ta cikin shirin wanda na saba gabatar muku yau ma dai kamar kullum, inda a yau shirin yana da wani babban bako. Shirin zai iya cewa yayi babban kamu ko kuma yayi babban samu, wanda yake dukkanin wanda yake wato ta'ammali da shafukan sadarwa, wato shafukan yanar gizo, ya san da wa muke tare, wanda yake kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar nan ta YPP, wanda kuma ba kowa ba ne illa wato ɗan takarar shugaban ƙasa Honorable Adamu Garba. Amma kafin mu je gare shi, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. A yanzu kam a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye da ke daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu tafi hutu rabin lokaci, na gaya muku a yau muna tare da wani shahararren mai wato aiki da shafukan yanar gizo, wanda duk wanda yake aiki da shafukan yanar gizo a wannan mutum ba ɓoyayye ba ne, musamman ma ɗan arewacin Najeriya, ko ma ya ce ko da ɗan arewacin Najeriya wanda ke zaune a kudancin Najeriya ya san waye Honorable Adamu Garba, wanda ke shine kuma ɗan takarar shugaban ƙasa. Honorable, ranka da barka da zuwa.
Na gode sosai, Abdul Fatah.
To sandai. Honorable, kusan ma iya cewa ababe da yawa sunanka ya yi fice, ka yi fice a shafin yanar gizo. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke tsayawa arewacin Najeriya ta wajen karɓo wa mutane haƙƙoƙinsu a yanar gizo, ma'ana ta hanyar mai da martani idan misali aka caccaki arewacin Najeriya, kana daga cikin waɗanda suke gaba-gaba wajen mai da martani, wanda haka ya sa ka yi shura, sunanka ya yi shahara a ƙanƙanin lokaci, wanda kuma babban abin da ya ƙara fito da sunanka a idon duniya, duniya ta san kama, shine wato kusan rigimar ka da ita shafin nan ta wato ta Twitter, manhajan Twitter, wanda har ya kai ga lokacin da wato kusan gwamnatin tarayya ta dakatar da aiki da ita wannan shafi a Najeriya, biyo bayan goge wasu jawabai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda gwamnatin tarayya take ganin cewar wannan kusan renin hankali ne, wanda kuma ba za ta iya lamuntan wannan ba. Haka ta ɗauki wannan doka, wanda kana ɗaya daga cikin wanda ka fito ka bayyana cewar a alhamdulillah, wanda kana maganin cewar ma a lokacin kana cewa Twitter shikenan babu, kun tafi bye bye, kana musu bye bye a wannan lokaci din, wanda har kuma rigewa ta so ta shiga tsakaninka da shi asalin mamallakin wannan shafi din, duk dai da makamantansu. Bari mu fara da jin cewar a matsayinka na matashi, sannan kuma maudu'in namu dama za mu duba shin zaɓukan 2023, shin matasa za su iya tasiri a siyasar bana? Bari mu fara da jin cewar, bari mu dan ta fara jin takaitaccen tarihin kafin mu tsunduma cikin shirin namu.
Eh to, ni kamar yadda ka faɗa, suna na Adamu Garba. Ko kuma full name nawa ana kiran shi Adamu Jauro Buba Garba. Yawa, saboda suna na gado ne daga gado daga iyaye. Sannan an haife ni a Adamawa State, a karamar hukumar Jimeta, ko kuma ce Yola North, a wani anguwa wanda ake kiran shi Lugire, a shekarar 1982, watan Yuni, kwana na 6. Sannan daga nan na yi primary school nawa, na yi secondary school a wannan wuri duka a can Jimeta. Kafin nan na wuce na je University Wudil a Kano. Na yi ɗan karatu zuwa wasu 'yan lokuta kamar shekara 3. Aka ɗan samu rigingimu na siyasa, aka sallame mu da ni da wasu abokaina. Daga nan sai na koma Lagos, na je sai na canja harka na koma harkan technology. So daga harkan technology na koyi kwamfuta sosai, na fara ayyuka a kamfanonuwa haka ɗaya, biyu zuwa uku, kafin nan na buɗe nawa kamfanin na kwamfuta a shekara 2008. Yanzu shekara 13 kenan Nake wato tafiyar da al'amuran kamfani na kaina. Ya ma zama kamfanonuwa guda biyar, domin yanzu ina noma, ina da gidan biredi, ina harkan consulting da kuma sauransu.
Na'am, to masha
Ina da aure, na aure mata biyu. Ina da 'ya'ya guda takwas.
Wai, alhamdulillah, gari ya girma.
Sosai da.
To alhamdulillah, kana ɗaya daga cikin matasa wanda suke gaba-gaba wajen neman takarar. Na'am, to bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, Allah bashi da muka dawo shirin sai ya daura.
Okay, to.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A tafar da fatan za ku dan gafarce mu inda muka dan samu tangarɗar na'ura, alabashi bari mu je mu iya gyara, idan mun dawo shirin sai ya daura. Yanzu kam sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa, tare da fatan za a gafarce mu zuwa yanzu dai injiniyoyinmu sun shawo kan wannan matsala a gurguje. To zuwa yanzu a ranka daɗe, gashi ka ɗan ba mu takaitaccen tarihinka, wanda kuma har kai ga cewar na fara ɗaura cewar gashi a matsayinka na matashi wanda kuma kake kan gaba-gaba wajen neman takarancin shugabancin ƙasar nan, wanda da an san ka a jam'iyya mai mulki ne ta jam'iyyar APC, wanda a nan ma ka fara magana hankoron wato sayan fam, wanda kake ganin kai ana ga ra'ayin kana ganin cewar kai fa ba jami'in gwamnati ba ne, kuma wannan kuɗi ya yi maka yawa, domin a cikin jaridu da suka ringa rawaito a cikin jawabanka kana nuna cewar kai idan wato ka ɗauki kuɗi zunzurutun kuɗi naira miliyan 100 ka je ka sayi fam, kana ganin cewar mutane za su iya cewa kai ɓarawo ne, a cikin yadda jaridun suka rawaito, wanda kuma ka canza sheƙa nan da nan ka koma wata jam'iyya har ka samu tikitin tsayawa takara. Wala Allah haka za mu iya cewa, me ya baka sha'awa gami da ƙasar nan Najeriya a shekarunka da kake ganin cewa za ka iya mulkin ƙasar nan, wanda kuma har za ka iya kawo canji da wani sauyi mai inganci?
Wato idan ka dubi tarihin Najeriya, in ce tun shekarar 11 ko kuma in ce karni na 11, 11th century kenan, za ka ga cewa ƙasa ce wadda Allah ya kafa ta cikin albarka. Domin duk lokacin da sunanmu ma yake kan Sudan, kasan can asali da sunanmu Sudan, daga nan ya koma Ghana, daga nan ya koma Mali, daga nan ya koma Songhai, har ya zo ya zamanto abin da ake kira Nigritia.
Duka.
Daga Nigritia aka canja mishi suna ya zamanto Nigeria, da aka raba shi daga tsakaninmu da Niger. Duka kasan suna ɗaya ne. Su kawai wannan na Turawa na Ingila, wannan kuma na 'yan Faransa. So tun daga wannan lokaci zaka ga ƙasa ce wadda Allah ya mata ɗumbin albarka. Lokacin da ake yayin kama bayi a wannan wurin kawai Najeriya inda muke yanzu, an kama bayi sun kai 12,500,000, aka fitar da su waje. Da aka sake daina harkan kama bayi aka dawo, sai aka sake tsintan kasan da tattalin arzikin noma, sannan kuma da tattalin arzikin mai, sannan ga kuma na'urori da suke cikin ƙasa kamar su gwalagwalai da sauransu.
Na'am, adinan ƙasa.
Haka aka yi ta tafiya, Turawa suka yi ta tsere, suka yi ta tsotse ƙasar, har aka zo daga ƙarshe, wato 1960 kenan, aka ba mu abin da ake kira independent, wato yancin kai. Daga karɓar yancin kai sai muka fara rikicewa. Ya kasance bayan mun zama ga mu ƙasa, ya kamata mu zama ɗaya, sai muka rarrabe kanmu, aka koma akwai arewa, akwai kudu, akwai kuma yamma. Sai aka fara tafiya haka. Hankalin shugabanninmu a wannan lokaci sai ya koma wato ta hanyar siyasa. Kowa babu abin da ya sa a gaba sai siyasa. An manta da harkar tattalin arziki da yadda za a tsarrafa shi, a tsara shi, a samo wa mutane wato tattalin arzikin su ya inganta. Aka koma harkan siyasa, siyasa, siyasa. Rigiman siyasan ya sa muka rarrabuwa, aka ce gara kirkiro da jihohi 12. Bayan an yi 12 suka ce bai ishe su ba, a ƙara 19 saboda a ba wasu ma nasu. Aka haka aka ce a ƙara 24, a ƙara 30, yanzu har muna da 37. Kaga wato harkan ƙasan gaba ɗaya tafiyar da shi da tunanin shugabanni da suka karɓi mulki har zuwa yanzu, kawai a tafi ne akan harkan abun da ya shafi siyasa. Kuma babban abun da ya sa ƙasan take da ɗumbin arziki da albarka shine harkan kasuwancin da. So wannan shine abun da ya sa na ce to tunda tsarin wato magabata gaba ɗaya ya fuskanci harkan wa zai ci zaɓe, wa zai zauna a kujera, sannan a riƙa ɗiban abin da yake cikin ƙasa a samu a rarraba. Mu kuma muka ce to bari mu zo da tsarin da za mu dubi tattalin arzikin ƙasa.
Ba ruwanmu da wani harkan siyasantar da komai. A'a, a nemi yadda za a yi mutane su zamanto sun samu ingantaccen rayuwa, sun samu ƙarin arziki, sun samu ci gaba, sun samu nasarori ta hanyar tsarrafa abin da muke da shi daga cikin ƙasa, wanda idan aka fitar da shi a sashi a kamfanonuwa a tsarrafa shi kafin a fitar da shi waje. So wannan tsarurruka shine ya sa ma na fito takarar shugabancin Najeriya, saboda a nawa tunanin yanda wayannan suke tafiya, idan muka bi shi a haka za mu je ne mu shiga rigima, saboda kaga rigingimu da muke ciki yanzu, muna da rigingimu kudancin Najeriya, arewacin Najeriya da ta ko'ina. So dole mu kawo wani tsari daban wanda zai amfani kowa.
To amma Ma iya cewa yaya karbuwanka a wajen al'umman da ka tallata musu irin waɗannan haja da kake ganin cewar ka hango ma ƙasar nan, cewar matuƙar Allah ya baka nasarar zamowa shugaban ƙasar nan, waɗannan ababen da ka lissafa, yaya karbuwanka a wajen su waɗanda ta ko kuma waɗanda ake cewa tuntuɓa wanda ka tuntuɓe su?
Eh to, maganan gaskiya shine na ɗan zazzaga, na ga kuma manyan ƙasa. Don na fara zagawa, wanda na fara gani baicin babana sai Ibrahim Badamasi Babangida. Na je na samu General Babangida, na yi masa bayanin ga abubuwa da na zo da shi.
Masha Allah.
Ya ji daɗi sosai, ya ce wato da na zo na mishi bayani ma sai ya komar da shi tunanin lokacin da yake matashi a shekaruna.
Allah sarki.
Ya ce wato abubuwa da muka zo da shi, wannan tsarin shine kaɗai Najeriya take buƙata a halin yanzu. Ya ji daɗi, ya sa mana albarka, ya ce mu ci gaba, kada mu yadda ma wani ya dakatar da mu. Na ɗauki alkawari, na ce mishi in Allah yadda ba zan dakata ba. Daga nan na tafi wurin General Ali Gusau. Muka zauna, bayan shi ma na jero mishi tsarurruka da muka yi, da yake shi mutum ne mai zurfin ilimi kuma ya san tsarin harkan tsaro, sai ya mini tambayoyi masu zurfi. Sai na bashi ansoshi da suka gamshe shi. Shine sai ya jera mini 'yan takarkari da suka zo wurin shi, kamar su Atiku Abubakar, kamar su Bola Tinubu, su Osinbajo, su Amaechi, su Saraki, duka. Ya ce inda na zauna nan, nan duk suka zauna. Ya ce wallahi ya rantse da Allah babu wani wanda ya zo mishi da tsari da ya san cewa ƙasar nan tana buƙata wanda zai dace da kawo gyara da ake buƙata a halin yanzu kamar ni. Ya shine ya ce ya ji daɗi sosai, ya gode, kuma nan ma na ci gaba.
Masha Allah.
So daga nan kuma na zazzaga wurin wasu wayanda wasu su suna tare da wani party ko wani ka so ba sa so a bayyana su, amma dai kowa kuma ya bani shawarwari nan, kamar shi gwamnan Yako.
Ƙarfafa maka gwiwa.
Eh, kamar shi gwamnan Yako ya ce shi ma na ɗauka ba damuwa. Ya ce idan ma muka zaga, ya ce abubuwan da muka gaya mishi nan ya kwantar mishi da hankali, har ya ƙara taimaka mana da shawarwari akan tsarurruka da muka kawo na harkar noma. Ya ba mu wasu ilimomi wanda ba mu sani ba da yadda za mu ƙara a takardunmu na wanda muke so mu bayyanarwa jama'a akan tsari wanda muke kira program ko kuma manifesto. Sannan ya sake cewa duk lokacin da muke bukatan ƙarin bayani zai iya haɗa mu da 'yan Germany da suka taimaka mishi shi ma a samu a ƙara, saboda ya ji daɗin zuwan mu. Ya ce mu ga idon su ma mu gaya musu akan cewa su manyan mun nan yawanci ba sai abin da ya dace ba, gara mu mu zo mu shiga tsari mu kawo abin da ya dace. So kaga so irin wa'annan an samu karɓuwa wurin. Sannan kuma idan aka zo ta gefen wato masu zaɓe, ka san mutane sukan rena yanar gizo-gizo saboda ba kuma saboda sabon abu ne wanda ya fito. So kowa yana ganin shi wuri ne na yara, a'a, wuri ne na wasa da sauransu, ba a san me yake faruwa ba. Amma idan ka ɗauki tsarin zaɓuɓɓuka da aka ce a duniya gaba ɗaya daga shekarar 2016 har zuwa yanzu, kaf wanda suka yi dominating yanar gizo-gizo su suka ci duka, daga na Donald Trump har kwanan nan da aka yi na Philippines, gabaki ɗaya a yanar gizo-gizo suka ci. Kai, mutumin da yake shugabantin Ukraine yanzu wanda yake yaƙi da Rasha, Zelensky, bai ma taɓa tara mutane 100 ba, a waya kawai yake magana. So wannan wuri da ake gani a nan ne asalin ra'ayin mutane yake, saboda suna da daman su faɗa idan aka gaya musu, suna da dama su ce ba su yadda ba. Ka gane abubuwan da mutane ba su yadda ba, ka ƙara tsatsarawa, eh, su mai da martani, sai ka gane ina suka fi so, me ba sa so, ka sake ka ƙara gyara kanka.
Kuma su mai da martani.
Tafiya kake da mutane. To shi yasa muka dage a wannan wurare. Kuma a wannan wurare, to some significant aspect, gaskiya alhamdulillah an samu karbuwa sosai.
Kwarai da gaske.
Dan ko last time da na duba, akwai wasu abubuwa da na yi da na tara analysis na mutane da suka wato suka yi engaging abin da na tura, ya kai mutane kusan miliyan 88 abin da na duba.
Masha Allah.
So kaga ai alhamdulillah ana samun karbuwa. So abin da muke dubawa kenan.
A ƙwarai da gaske. Na'am, to ba ga wannan, da an san ka a jam'iyyar APC ne, jam'iyya mai mulki wanda ake mata hasashe, ake mata kuma ganin cewa tunda ita ce da mulki, ita ce da gwamnati a hannunta, ake ganin cewa ai tunda dai kana wannan jam'iyya dan ana tsammanta maka samun nasara. Kuma lokaci guda sai ka tsorita da maganan batun kuɗin sayan fam ɗin takara, kawai sai aka ji kuma kai ka ce ka fita ka bar jam'iyyar har ka koma wata jam'iyya, har a can ma za ka yi mata takara. Ya abin yake?
Wato ba matu ne na tsorata ba, kuma jam'iyyar APC jam'iyyar ce wadda har ga Allah ina santa. Shi yasa kaga lokacin da na shiga, lokacin ya wato President Muhammadu Buhari, ka san yadda kasan yake a shugabancin kasa lokacin ta taɓarɓare, ana da matsaloli, particularly matsalolin tsaro. Sai Allah ya kawo shugaba Buhari, ya zo da alƙawaruruwa masu ƙarfi, duka muka bi shi aka shiga APC. Muka tafi kusan shekara na huɗu a ciki, sai na fara rashin yarda da tsarin abubuwa, sai ya sa ma na fito takara. Na ce ai ban yadda ba. A lokacin shekara 2019 na tsaya, na ce ban yadda ba. Bayan an yi tafiya, an yi tafiya, daga baya aka samu matsaloli haka da sauransu. Aka zo shi shugaban kasa ya sa mana hannu a matsayinmu na matasa, shekarunmu za ta iya zaɓe, yi amfani da wannan, ya ce mu haƙura mu ba shi dama ya karasa lokacin shi, saboda matsalolin nan da aka samu ya fara ne gyara aka ɗauko, so dole sai an ɗan ja lokaci. Sai muka ce shi kenan, muka haƙura, aka yi supporting na shi tafi. Bayan ana tafiya sai abubuwan suka ci gaba da taɓarɓarewa. A yi baya ba a baya, inda aka samu matsalar tsaro dama ta gefen arewa ne mafi gabas, yanzu ya koma arewa mafi yamma, yana arewa mafi tsakiya, yanzu haka ya koma ƙasashen gefen kudancin Najeriya, kamar ta gefen yammacin ƙasar nan, ta gefen gabas da sauransu haka. So idan ka duba, sannan idan ka koma kai ko tsakiya ma, South South kenan, satan mai da ake a Najeriya ba taɓa sata irin wannan ba. Abubuwan sai suka ƙara taɓarɓarewa. Shi ne sai muka ce to a haka za a ci gaba da tafiya ne, bari dai mu ci gaba da tafiya mu gani, tunda an kusa zaɓe za mu fito mu taka rawar ganin mu, in Allah ya ba mu nasara mu karɓa. Ana tafiya, gwamnati ta zo, sai tsarin jam'iyya ya canja. Aka fara wani tsari wai shi consensus. Aka yi abin nan convention, aka kawo mutane, aka ɗora akwai waɗanda mu muke so a muka samu shugaban ƙasa, muka sake zagawa, muka samu duk manyan wanda ya kamata suke faɗa a ji a cikin gwamnatin nan, muka roƙe su, suka ce sun ba mu dama, duk lokacin da aka zo za su ba mu bara mana baya mu samu wayannan mutane su shiga a wato jam'iyya a matsayin su na NWC members. Wallahi abu ya zo ya canja. Daga baya da aka zo aka convention, sai kuma ya rikice. Muka ce a'a, haka za a yi, sai na haƙura. Bayan na haƙura kuma sai muka sake tafiya, muka je muka zo wurin primary, abin nan wato shi primary election da ake tsari, sai aka fitar da kuɗin form naira miliyan 100. Na ce saboda Allah, naira miliyan 100, me muke gaya wa talakawan Najeriya? Saboda ka san shi tsarin zaɓe, ko kuma in ce demokradiyya, ya cancanci duk ɗan ƙasa wanda yake karɓan abin da ake kira minimum wage, wato makarancin salary kenan, za a iya zaɓen shi, shi ma zai iya zaɓe. So amma duk lokacin da ka ɗora naira miliyan 100 a matsayin wato wanda za a zaɓa, wato kashi 99 daga mutanen ƙasa an cire su kenan daga cikin wato a iya zaɓen su, sai dai su su yi zaɓe. Kaga an cire demokradiyya kenan, an koma wani tsari daban wanda kawai sai manyan su kaɗai wanda suka iya satan dukiyan gwamnati, su kaɗai ne kawai za a iya zaɓa. Amma in dai kai ɗan waje ne, ko kai ma'aikacin misali private sector ne, ko kai ƙaramin ma'aikaci ne na gwamnati, dan abin da kake samu bai kai kawo ba, za ka yi zaɓe ba. Daga nan sai na fara ƙorafi. Shugaban jam'iyya ya fito ya ce bai amince ba, saboda ai hakan nan shi zai bambance tsakanin wayanda suke da shirin takara da kuma 'yan wasa. Sai na ce to kila ni kaɗai nake wannan complain. Sai na ɗauko account number na tura online. Na ce mutane su taimaka mu gani ko ni ne kaɗai nake complain, maybe mutane suna da buƙatar su sa hannu a ciki. Na kuma kira 'yan uwa da abokan arziki da abokan sana'o'i sana'a, na ce duk ku zo mu zauna a ba da shawarwari ya za a yi. A cikin wanda na tura wato online yanar gizo gizo, mutane suka haɗa min miliyan 1.400. A cikin yan uwana da abokan arziki da sauransu da muke tare, aka haɗa mini naira miliyan 82. Har na ji wani iri, saboda ka san a ce mutane su zo su taimaka su kawo, zaka ga wani iri, wato a sai haka mutane suke da ƙaunar abin da nake yi, sun ƙarfafa min gwiwa sosai. To sai na ɗauki wannan nauyin a kaina. Sai na ce to za a je a sayi fom. So daga cikin wayanda suka sayi fom, domin ni kuɗin da zan sayi fom ɗin ma miliyan 65 ne, kaga na samu kuɗi da ya fi haka. To amma matsalar shine wayanda suka sayi fom sai suka ga akwai wani feji na 18 wanda ya ce sai ka yi signing akan ka amince za ka janye takara kafin ma za ka mai da fom ɗin. Shi ne sai na tara su na ce to jama'a, ku zo ku zauna, ga fa abin da aka ce. An ce wannan fom ɗin dole sai ka yi signing za ka janye takara kafin ka je. Shin mu je ne ko kar mu je? Don idan muka je muka yi signing wannan, kaman kawai mun je mun ba da kuɗi ne wa Ya tafi.
Kuɗin ku ya tafi.
Idan kuma muka ce ko mu fasa takaran gaba ɗaya ko mu je wani fati, wasu daga ciki suka ce a je a hakan. Na ce sai wasu kuma daga ciki suka ce a'a, a daina takaran. Wasu daga ciki suka ce a tafi a je a nemi wani fati.
wata jam'iyya.
To sai na ce to tunda haka ne mu sake haɗuwa, ko da bayan kwana ɗaya ne, mu zauna a yi zaɓe mu ga wa suka fi yawa. Bayan an je an dawo, mu 20 ne dama, da ni duka 20, ni kaina na sa na miliyan 10 a ciki. To shine da aka yi aka yi aka yi, sai mutane 17 daga ciki Suka zaɓa akan mu tafi wani jam'iyya.
Na'am, an samu rinjaye.
Guda ɗaya da ya ce mu tafi mu je mu yi zaɓe, ya nemi kuɗin shi, muka bashi. Guda biyu da suka ce mu fasa, su ma sai muka maida musu abin da kuɗin su. Wayannan guda 17 sai muka dan hada, shine sai muka koma wata jam'iyya. Kaga wato ra'ayin jama'a ne muka bi, ba kuma sauran. Sannan wayanda suka taimaka mana online, su ma muka yi publishing detail na duk gaba ɗaya kuɗaɗe da suka bamu. Muka ce to fa ga kuɗaɗe da kuka bamu, duk wanda yake buƙata a maida mishi kuɗin shi. Ba fa daina takarar nan aka yi ba, za a yi ta, an ci janye ne daga APC, za a je wata Eh, wata jam'iyyar.
Za a je wata jam'iyya.
Amma in dai kana da bukatan kuɗin ka, ka yi highlighting ina ne ka biya, in ya so mu kuma insha Allah za mu biya ka. Sai haka muka yi har muka biya mutane 24 ne. Eh, to tun daga lokacin da ya babu wanda ya sake wani tambaya. So abin da ya komar da mu wani jam'iyya kenan.
To masha Allahu, bari mu duba mu ga a yanayin da ka lissafa batun maganar cewar wato siyasar duniya gaba ɗaya ta koma kamar yanar gizo. Ma'ana waɗanda suke fitattu a yanar gizo su ne gaba ɗaya ake damawa da su a harkokin siyasa, kuma sukan zo su samu nasara daga baya. Idan muka duba siyasar wato Najeriya gaba ɗaya, sannan idan ka dubi tasirin waɗannan yanar gizo, ma'ana musamman mu ɗauki shafin nan na Twitter, wanda a da can aka wato aka tsaye da ita a Najeriya, daga baya kuma aka zo saboda wasu dalilai da kuma yadda aka tsatsara yadda za ta gudanar da harkokinta a gida Najeriya, aka ba su dama suka ci gaba da gudanar da ayyukanta. Ya kake ganin taka rawar da shafukan yanar gizo za su iya takawa a siyasa, wato zaɓuɓɓukan da suke zuwa na shekarar 2023?
Wato za su taka rawar gani sosai. In fact, sama ma da yadda suka taka a shekara na 2019 da kuma 2015. Idan ka dubi zaɓe da aka yi na wato President Muhammadu Buhari a 2015, shi kanshi a yanar gizo-gizo aka yi amfani da shi sosai, saboda lokacin yan PDP sun tare ko ina a wato conventional gidajen yada jaridu, shine sai aka koma yanar gizo-gizo aka tallata shi. So zai yi tasiri sosai. Akwai wani littafi ko kuma ce wani masana'anta haka wanda suke na masu ilimi na duniya da na saya a wurinsu, na duba na gani, za ka ga clearly ya nuna akan cewa zaɓe wanda suka fi tasiri a wannan wuri yanar gizo-gizo, su za su iya samun nasara ba tare ma da mutane sun fahimta ba. Ka san shi siyasa harka ne kawai na wato gidan jaridu. Idan ka dubi ko wato President Muhammadu Buhari, tun asali wa'annan gidajen rediyon da kuma gidajen TV sai suka tallata shi. Kawai canji ne na zamani ya zo yanzu, wannan wurin tallan yanzu ya koma yanar gizo-gizo. Amma da yake mutane har yanzu ba su gama fahimtar abun ba, sai suna ga kamar ai wannan wurin daban ne, wancan wurin daban ne. Ba su san cewa babban damuwar mutum a zaɓe shine a san shi ba, a san yana yi, kuma a san manufofin shi. Wayannan su ne abin da yake magana zaɓe, ba wai dole sai an san shi ta tara jama'a da sauransu ba. Yanzu misali ina magana da kai a Kaftan TV, takan yi yiwuwa yanzu mutum miliyan 3 suna ganin mu. Ka gane? Amma idan na ce zan je in yi taro, babu stadium a Najeriya da zai ɗauki mutane 10,000. So irin wa'annan abubuwan su ne za mu riƙa dubawa. So wannan shine wato zaɓe da za a yi na shekara 2023, zaɓe ne clearly ma na yanar gizo-gizo, saboda idan ka dubi abin da ake kira demography, wato shekaru na 'yan Najeriya, za ka ga mafi aksarin su matasa ne suke zaɓen. Ko zaɓe da aka yi na shekara 2019, kashi 65 matasa ne. Sannan yawancinsu suna harka ta yanar gizo-gizo, yawancinsu suna sanin waɗanda za su zaɓa ta hanyar yanar gizo-gizo ne. So ba wuri ne na wasa ba sam. Shi yasa ga mu da muke mu 'yan takara ne na zamani, muka ɗauke shi daga wato gadan-gadan a matsayin sana'a. Ta nan ɗin siyasan ne mai ƙarfi. Mutane za su yi ta kushewa, a ba inda aka san shi sai yanar gizo, ba su san cewa wannan sanin shi ake buƙata ba, fahimtar manufofin shi ake buƙata, da kuma menene wato party da kake ciki, wannan su ake buƙata ya je a yi zaɓe. To saboda haka zai taka ruwan gani sosai akan bincike da muka gani, shi yasa ka gama muka mai da hankali akai.
Amma bai zai ma'ana katsalandan shafuka din, kana ganin bai zai kawo wani cikas ma zaɓuɓɓukan ba?
Yanzu idan misali Najeriya ta ce za ta dakatar da wayannan takarkarun, za a iya cewa ma gaba ɗaya zaɓen ƙarya ne, saboda ƙasashen duniya gaba ɗaya babu ta inda suke fahimtar zaɓen Najeriya yanzu sai ta yanar gizo-gizo. Yawwa, so idan ka dubi ƙasashe kuma, babu ƙasa da take duk wani zaɓe da aka yi, ƙasa ita kaɗai ba ta isa ta amince da shi ba, domin idan sauran shugabannin ƙasashen duniya ba su amince da zaɓen ba, kaga shugaban ku ya zama ba inda zai je kenan, sai dai zauna a gida. Sannan mu kuma Najeriya ƙasa ne wanda duk yadda muke tafiya da al'amuran mu muna tare da sauran ƙasashen duniya. Komai da muke cirewa sai ƙasashen duniya ta saya. Duk abin da muke ƙasashen duniya ne take ta abin da muke harka da su. So idan ba mu yi zaɓe da ƙasashen duniya ta amince da shi ba, that means sai dai mu zauna a gida mu rasa yadda za mu yi ta kanmu. Ka gane? So shi yasa babu wani rigima da za a yi a taɓa yanar gizo-gizo yanzu, babu shi. Wancan lokacin ma akwai matsaloli ne da ya taso, shi yasa ka ga a wannan lokacin na tsaya a kai sosai.
Saboda abin da aka ɗauko shi, wannan abin da suke faɗa akan wai shi EndSARS ba ma wani laifi ba ne. Ni gaya musu ma na yi, babu waɗanda ya kamata su yi masifa da EndSARS kamar mu arewacin Najeriya. Saboda the same SARS da ake magana da su, su suka jawo mana matsalan Boko Haram. Su suka kama yara haka kawai ba bindiga hannun su, aka kwantar da su akan hanya ana ta harbewa. Kaga wannan daga nan ne wayannan mutanen suka yi fushi, suka je suka dawo, suka zo suka fara kashe mana mutane.
Suka ɗauki kayan
The same SARS su suka shiga ƙauyukanmu, suka je suka yi ta kashe mana Fulani a jeji, suka yi ta ƙwace shanayensu, su kama 'ya'yansu zo su rufe a nan, a yi ta wulaƙanta su, a daddake su, a kashe su. Idan aka zo neman su, kaga iyaye sun taso daga ƙauye. Ni na je ofishin su a nan Abuja, na shiga ko wani abin da ya faru, na ga wasu 'ya'yan Fulani, Fulanin mu na ƙauye ɗin nan, ga suna a bakin wuri, ba ma sa jin Hausa. Na je na same su, muka yi Fulatanci da su. Na tambaye su me suka zo, wai sun zo neman ɗansu, an ce musu yana nan. Kwana nawa suka yi kwana? Suka ce sati 2 suna kwana a bakin wannan wuri.
Subhanallah.
Da maman da baban da ƙannen da wata kanwarsu suna nan suna zaune a wurin, suna dunkule haka. So ka gaya mini saboda Allah, yaya za a yi wa'annan mutanen idan ransu ya ɓaci ko kuma aka tsokane sosai ba za su fito su fara rigima ba? Kaga mu SARS su suka jawo mana ma matsalan da ake gani. Shi yasa nake gaya mana ce mu 'yan SARS, mu a arewacin Najeriya, mu mun fi ma shiga matsalan 'yan SARS.
Kwarai da gaske, fiye da
Sannan ni na zauna a Lagos, kuma na ga yadda ni ma aka mini. Na sauko, na je cikin kasuwan kwamfuta, na sayi abin da zan siya, ina dawowa zan zo ƙarƙashin gada na hau mota na dawo gida, na dawo ofis, sai kawai 'yan SARS suka tare ni, tunda sun gani da kwamfuta a baya. Suka ce in sauke kwamfutar, na sauke. Suka ce na buɗe, na buɗe. Suka caji jakana, suka caji aljihuna, suka caji komai, suka ajiye ni a wurin kusan awa 2. In buɗe kwamfutar, in buɗe waya, suka ajiye ni can. Daga baya sai ɗayansu daga wurin ya zo ya ce, "Kai, daga ganin shi wannan ba irin su ba ne, saboda bakin shi daga gani baya shan komai, a sake shi." Abin da fa yasa aka sake ni kawai saboda bakina. Ka gane? So akwai matsalolin, ni kaina ina supporting abin da aka yi akan a daina wannan matsalolin na SARS. To amma a wannan lokacin akwai 'yan ƙasashen waje da suke so su yi amfani da wannan damammakin su ruguza mana ƙasa. Shi Jack Dorsey, shugaban Twitter, ya san da hakan, saboda abin da suka yi ne suka rusa mana abin da ya faru a Egypt, abin da suka yi ne suka kawo matsala da kake gani a Syria, abin da suka yi ne suka sauke Gaddafi. Sai a zo yanar gizo-gizo, akwai abin da ake kira bots. Sai a sake su a cikin yanar gizo-gizon, sai su yi ta yi kamar mutane ne suke yi. Sai ka ga abu na ta zagawa sosai, sai ka ce ai duk mutane ne suka amince. Idan misali ne posting abu ni ɗaya, sai a sa bot guda 100 su tallata wannan, mutane sai su ga kamar haka ne. Abin da suke ta yi kenan. Kuma idan misali kai posting abu mai kyau, ba za a tallata shi ba. Sai na yi posting wani na da jini ko an kashe wani, sai ka ga a ta zaga da shi, kafin ka ankara mutane sama da miliyan 10 sun gani. Abin da suke yi kenan saboda su tayar da hankalin mutane a fara rushe-rushe. To shine sai na zo na ce wa'annan mutanen yanzu abin ya fi ƙarfin sa, akwai interest da yake so ya bata mana ƙasa, ba mu amince da shi ba. Shi yasa na kai shi Jack Dorsey kotu. Ba a daɗe ba ana cikin wannan rigiman, kaga rushe-rushe da suka yi a Lagos, sun zo sun fara shiri ma za su yi Abuja. Mai hada SARS da Central Bank? Mai hada SARS da kotu? Mai hada SARS da fursuna da police station da kuma inda mutane suke shiga bus? Kaga daga ganin wannan kasan cewa akwai rigima da aka shirya. Shi yasa muka tsaya kai muka ce ba mu amince ba. Allah kuma ya ji kukanmu, abun ya lafa.
To amma ranka daɗe, wani ƙarfi kake jin za ka iya tunkaran jam'iyyar adawa da kuma jam'iyya mai mulki? Ga sauran jam'iyyun adawa, mu ɗauka cewar wato jam'iyyar APC din akwai irin su Bola Ahmed Tinubu, akwai su Yemi Osinbajo, akwai su irin Rotimi Amaechi, sannan kuma ga su Sanata Ahmad Lawan. Duka idan ka ɗauki jam'iyyar adawa, ga irin su Atiku Abubakar wanda kun fito daga jiha ɗaya, sannan kuma idan ka ɗauka ga su David Umahi, sannan kuma ga Sanata Bala Kauran Bauchi, sannan ga Gwamna Aminu Waziri Tambuwal, sannan ga Sanata David Mark, ga daidai su. Idan ka koma jam'iyyar NPP kuma, sannan akwai irin su wato abin shafi su Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya. Idan ka koma SDP, akwai irin su Prince Adebayo Adewale da dai makamantansu. Wani irin ƙarfi kake ganin zaka iya tunkaran waɗannan jam'iyyu?
Eh, gaskiya akwai jam'iyyu kuma akwai masu ƙarfi. Abun da yake wato ƙara mini ƙwarin gwiwa Personally shine na san da cewa wato shi mulki Allah shi kaɗai yake ba da shi.
yake baka ƙwarin gwiwa?
Kuma duk lokacin da Allah yake ba da mulki, akwai abubuwa da yake dubawa. Yakan duba ya gani waye ne yake da niyan kawo gyara wa jama'a, Sai ya mara mishi baya. Duk lokacin da ya mara mishi baya, sai ya kawo, sai ya bashi nasara, saboda Allah ya riga ya faɗa a wurare da yawa Qur'ani, wallazina zahidu fina la yahdiyannahum subulana da sauransu haka. So ba da haka, shi yasa wannan abun shi yake bani ƙwarin gwiwa sosai. Ya nuna mini akan cewa tun da har na yadda tsakanina da Allah abun da nake da niyan yin nan, wallahi tsakanina da Allah nake so a kawo gyara a Najeriya, menene yasa zan dakata a kai bayan wa'anda mafi aksarin wa'anda suke takarkarin nan mutane ne wa'anda suka samu damammaki a wurare daban-daban na shugabancin Najeriya, kuma babu abin da suka yi na taka rawar gani sai yadda suka danne wa wato hakkin al'umma da kuma sauransu? Ni kuma ban taba samun wannan ba. Sannan kuma na zo da niyya wato mai tsarki, sannan kuma na zo da tsarurruka wanda duk wani wanda aka ɗauka za a iya amfani da shi a samu nasara. Ba wai zama ne haka kawai aka fito kawai na fito takara ba. Shekara 17 ina shiryawa akan na zama shugaban Najeriya, sai da na karanci ƙasashe 146, ƙasashe wanda su waye suka yi abubuwan da suka yi ya kawo musu nasara, su waye suka yi abubuwan da suka kawo suka rikice suka kasa nasara, yaya za mu namu kawo namu gyaran, mu daidaita da wanda suka yi nasara, mu guji wanda suka faɗi. So kaga tunda akwai wannan shirin, akwai wannan niyyan, akwai kuma demokradiyya. Demokradiyyar nan ta ba mutum dama ya yi zaɓi. Kuma na san shekara 2023 babu wanda zai bi jam'iyya, don gaba ɗaya masu zaɓe yanzu an daina yayin wai sai ka ɗauko lema ko kuma sai ka ɗauko tsintsiya ka nuna musu ina za su bi. Yanzu mutane mutum suke bi, kuma mafi aksari masu zaɓe sun yi ABCD har zuwa Z. Kaga idan ka ba su jam'iyya irin namu YPP, za su iya ganewa. So kaga wannan shi yake ƙara bani ƙwarin gwiwa akan cewa wannan shekara 2023 za a samu matashi dan shekara 40 da zai ci shugabancin Najeriya, sunan shi Adamu Garba, wanda zai kawo gyara da Najeriya take buƙata daidai da tsarin karni na 21 da muka shiga yanzu, wanda ake buƙatar matasa su jagoranci tafiyar siyasar duniya.
Ma iya cewa akwai wasu iyayen gida da kake gadara da su wanda suka tsaya maka?
Eh to, maganan gaskiya shine a halin yanzu babu. Ina ga iyayen gidana su ne 'yan Najeriya da kuma hadda manyan mu na Najeriya, domin maganan gaskiya shine ni a matsayina na ɗa wanda ya san darajar iyaye, a duk abin da nake yawanci ina bi na je na ga manya a yi magana da su, na ji shawarwarin su. Shi yasa ma na baka misali da yanda shawarwari da wanda muka gani wanda na publishing suka amince, da wasu suka babbani ma shawarwari. So ina neman shawarwarin su. So kaga za iya zama kenan wato da manyan Najeriya da matasan Najeriya da matan Najeriya da jama'an Najeriya gaba ɗaya su ne masu gidana da yadda.
Na'am, to gashi lokaci yana ta karato mu, na san cewar masu kallon mu sun zaku cewar a buɗe musu layi domin su masu shigo cikin shirin kai tsaye. To idan muka a gurguje, bari mu dubi tambayoyi guda biyu na zuwa na ƙarshe. Yanzu idan ka kalli kusan wato a Najeriya karan kanta, za mu ga yanayin yadda shafuka na sada zumunta suka zo da su, ma'ana tsarin da aka yi su domin su muhallin shayar na su shafuka ɗin za ga daban kuma da yadda su 'yan Najeriya suka ɗauki waɗannan shafuka ɗin suke wani ɗinsa. Ta ina kake ganin cewar aka yi amfani wajen janye tunanin ɗan Najeriya a ɓangaren shi?
Wato shi tsarin shafuka na sada zumunta na zamani da ya zo, tsari ne wanda ya riga ya zama rayuwar ɗan adam. Ko mun ki ko mun so, a nan muke rayuwa. Idan ka dubi mutum, zaka ga ka ma fi kusa da wayanka sama da yadda kake kusa da matanka. So haka abin yake, kowa na tare da wayarsa a rana. A taƙaice kowane mutum yana ganin screen na wayan shi a taƙaice so 80.
Kai!
Kowane rana. Da wannan shine statistics da duniya ta, a taƙaice so 80 kake ganin screen na wayanka a taƙaice.
Takaice.
So idan ka dubi wannan, zaka ga cewa rayuwar dan adam ya koma nan. So in dai rayuwar dan adam ya koma nan, shin sana'ar dan adam ya koma nan? Shine tambaya. Shin yanda misali idan sana'ar dan adam ya banda sana'ar dan adam, harkan takardu, idan ka je ofisoshi duk za ga komai da takarda ake yi. In ka je kotu, komai da takarda ake yi. In ka je masana'antu, komai da takarda ake yi. Sannan kuma akwai zuri'a na yaya da aka haifa wanda su ba su san ma abin da ya shafi takarda ba, harkan su gaba ɗaya ya koma kan wannan shafin yanar gizo gizo. So tunda mutane yanzu sun koma nan, dole sai an samu shugabanni da suka kawo tsari da ya ɗauki wa'annan abubuwa da ake amfani da su a takarda ya komar da sunan yanar gizo gizo. Idan ba a ba su dama ya koma ba, yara za su ɗauki abin da suka samu ne a wannan wuri. Idan suka samu sharri, shi za su yi amfani da shi. Idan suka samu zamba, shi za su yi amfani da shi. Idan suka samu sata, shi za su yi amfani da shi. Amma idan aka ɗauki alheri Aka sa musu a nan, aka ce in dai kana so ka samu kuɗi, ga abin da za ka yi ta nan wurin. Idan kana so ka yi kasuwa, ga yadda za ka yi ta nan wuri. In sana'ar gwamnati za ka yi, ga yadda za ka yi ta nan wuri. In harkan kotu za ka yi, ga yadda za ka yi ta nan wuri. In harkan majalisa ne, ga yadda za. So shikenan, sai ka ga an kawo gyara. To matsala da ake samu kenan. Matsalar da muke samu shine har yanzu duniya ta ci gaba, mu kuma tsarinmu na yadda muke tafiyar da harkunanmu da abun nan, yadda muke wato mu'amala da jama'a da sauransu, bai koma nan ba.
Mu'amalar
To wannan shine gap da shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma nake neman shugabancin Najeriya, saboda ka gani dan technology ne, kuma ma ina da nawa shafin sada zumuntan wanda ake kiran shi Kurowi. Ya ma yi suna, yanzu haka muna da mutane sun ga kusan 100,000 da wani abu akai. So idan ka duba zaka gani ɗaukan wannan yanda tsarin duniyan yake a dawo da shi nan shine kaɗai mafita. Amma facin ba mu yi haka ba, idan har muka bari haka, sai dai ka ga mutum ya ga 'ya'yan shi suna rawan banza a TikTok, ya ga wasu suna maganan banza a TikTok, ana zagin juna a Twitter, ana wani masifu wanda bai dace ba, ko kuma jagaliyar siyasa a Facebook. Abin da za a gani kenan. So shine wato yadda za a kawo magance wannan matsalolin.
To menene
Sannan kafin ma na rufe, mafita ko? Mafita a nan shine, idan ka dubi Najeriya yanzu, zaka ga kowa yanzu, ka duba MTN ta shigo da layin ta take ta ga dama da shi, Glo ta shigo da layin ta inda take so, su MainOne, su different cables, kowa shigo da nashin da ya ga dama a shi. Kuma ƙasa Najeriya ƙasa ce guda ɗaya. Ya kamata a ce dukkan waɗanda suke kawo hanyar da za a shigo yanar gizo-gizo ta Najeriya sun bi ta hanyar da gwamnati ta amince da shi. Idan kuma za ka fitar da wani wato information ko kuma ce sako daga Najeriya zuwa wani ƙasa, a bi ta hanyar da gwamnati take gani, ya zama kamar boda kenan ta hanyar yanar gizo-gizo. Yanzu haka bamu da shi. Glo ne ta kawo nata yadda take so, MTN ta kawo nata yadda take so, kowa ya shigo da nashi cable din yadda suke so. Ya kamata akwai abin da ake kiran shi gateway, wanda kowa idan ya zo ta nan zai yi connecting a shigo da shi. Sai masana'antar mu kamar na security wanda ake kira NSA, National Security Advisor kenan office, su riƙa dubawa suna tantancewa su abubuwa da zai iya kawo mana matsala, kara ba su shigo gida. Da kuma duk wani mutumin da aka kama shi yana sata, ko yana satan yara, ko yana shigar da ƙwaya, ko yana harkar irin abubuwa da suke muna kira internet fraud, za a iya kama shi. Amma abin da yasa yanzu ba a iya yi saboda ba kawo wayannan tsarurrukan ba ne. So shine maganin shi, shine a kawo tsarurruka da duk wanda zai kawo yanar gizo-gizo akwai hanyar da gwamnati ta amince da shi zai shigo da ita. Ba kawai a bashi license daga NCC ba, a'a, amma bashi gateway inda zai connecting wannan cable din da zai shigo. Idan kuma abubuwa za su fita, su fita ta inda ake gani. So wannan shine tsari da za a kawo gyara a hanyar batanci da muke samu sosai a yanar gizo-gizo.
Na'am, to ranka dai muna godiya. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka tattauna tamu take kasancewa tare da shi dan takarar shugaban kasa, wato Adamu Garba, wanda kuma yake a masani ne kuma wato a kusan mai ta'ammali da shafukan yanar gizo ne, musamman ma Twitter inda ya fi kaurin suna da dai makamantansu. Da haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin, ku kira, ku kasance tare da mu tamkar ana yi da ku a cikin wannan ɗakin shirye-shirye. A yanzu kam sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yaba.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin dai yake inda muke tattauna tare da shi wato Adamu Garba, wanda yake dan takarar shugabancin kasa ne a jam'iyyar nan ta YPP a nan wato gida Najeriya. Ranka dai, barkanmu da dawowa.
Na gode sosai.
To sannu. Masu kallon mu, ha'ila yau dai ga lambar wayan na aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Kuna iya bayyana naku ra'ayin da kuma dai abin da ya shafi kamar da kuka saba kiraye kiraye. Ga lambar wayan nan, za ku iya kiran mu. Ranka dai da barkanmu da dawowa karo na biyu.
Na gode sosai.
To kafin mu tafi, mun tattauna wasu ababe da yawan gaske, har kake ba da shawarwarin irin yadda muke batun magana wato a shigo da wasu network wanda ya kamata a bi tsari, a bi hanyar ita gwamnati, inda duk abin da zai shigo za ta dinga gani, wanne ya zama kaman mahaɗa ne, wato kaman boda a turance, wanda zai zama ko me zai shiga da fita duka akan idon gwamnati. To amma me yasa ake samun irin waɗannan rabe-rabe wanda har kamfanoni suke yin abin da suka dama, suke kuma cin karensu babu babbaka a Najeriya?
Eh, wato kaga yana da wannan yana tare da matsalan da muka samu na cin hanci da rashawa da kuma sanya harkar siyasar Najeriya ta zama kuɗi ne kawai. Duk wani ɗan takara ko kuma wanda ya ci zaɓe, idan gwamna ne shi ko ɗan majalisa ne shi, ko ma wani lokaci in ba a samu shugaban ƙasa na gari ba, shugaban ƙasa ne shi, za ka ga daga an ba su kuɗi sai su amince da komai. Idan aka kawo musu takarda, wato na abin da ake kira agreement na yarjejeniya, ba ma sai an yi wani karantawa sosai ba. Daga an ba da kuɗi kawai za ga mutum ya rattaba hannu a ciki ya karɓa, bai san wato matsaloli da wannan yakan iya haifarwa ba. So wato agreement da yake tsakaninmu da wayannan kamfanonuwa duk shi ya kawo wannan. Idan ka duba zaka ga an ba su dama su yi yadda suka ga dama, ba komai ba saboda sun kawo littattafai ba a duba da kyau ba, an rattaba musu hannu, sun tafi sun je sun yi abin da suka ga dama. Yanzu ya zo yana cutar da ƙasa. In ba haka ba, ka ga matsaloli da aka samu da wannan yanar gizo-gizo, misali kamar Twitter, ai ba za ma a kai wannan ba. Daga sun fara wasu abubuwa wanda kasancewa traffic din ba ma daga Najeriya yake zuwa ba, dakatar da shi za ka yi da sauƙi. A bari 'yan Najeriya kawai sai abin da suka ga dama a kai. Amma in dai kana wajen Najeriya, ka samu ka shigo ma ka kawo wata matsala a cikin Najeriya, ba za ma ka iya ba. Don a wannan lokacin zaka ga su Hillary Clinton, su waye waye, duk gaba ɗaya suna nan suna ta yaɗa labarai ana kashe mutane a Najeriya kaza kaza, kuma yawanci duk ba gaskiya ba ne wasu abubuwan.
Kwarai da gaske.
So shi yasa wato samun wannan abun da ake kira gateway system wanda zai dan yi regulating duk wani abun da yake zuwa da fita shine abun da ya kamata a yi. Kamar yadda muke da custom a border, muke da migration suke duba mutanen da suke shiga, Haka ake a ko'ina, ba wani abu ne wani karya doka ko wani abu ba. Wannan ƙasa ce, ba wai kasuwa ba ne. To saboda haka, tunda ƙasa ce, ko kasuwa ne ana biyan kuɗin shiga kafin nan ma shiga, inda kasuwan akwai amfani. So balantana wannan a ce ƙasa ce wadda take da al'umma, take da jama'a, take da tsarin ta, take da mulkin ta, take da gwamnati, take da wasu dokoki da ya kamata a bi. Ya kamata duk mutumin da zai shigo ko wani abin da zai shigo, a san ta ina ya shigo, menene niyan shi, ta ina kuma zai fita, menene niyan shi. Shi yasa zaka ga ƙasashe da suka samu zaman lafiya ba tare da matsaloli ba, kamar su China, kamar su Rasha, kamar su America da muke kwafi, har ma da Europe, duk gaba da abin da suke da shi kenan. Ba su sake haka watse ba. Don yanzu idan ka je misali ƙasashe kamar Dubai, in ka kula za ga ko waya ma da wuya ake iya yi ta WhatsApp. No, sai dai a yi na voice, amma irin video ba zai tafi ba. Duk wannan tsarurruka suka sa saboda su kawo gyararraki su kuma kan tsarkake tsarin ƙasashen su. Amma mu namu sai aka bar shi a wargaje yadda ka san ba komai. Idan kuma ka je ka dubi littattafai da aka yi signing da wayannan mutane, an ba su dama su yi abin da suka ga dama. Wannan shine matsaloli da ya kamata a kawo gyara. Wannan irin abubuwa kenan da muke buƙata mu kawo gyara muka samu shugabancin Najeriya.
Na to, wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin na ne da siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda ga lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye tamkar ana yi da ku a cikin wani ɗakin wato shirye-shirye namu. Honorable, ka yi magana masu muhimmanci da gasken gaske, wanda yanzu idan aka ce duka waɗannan shawarwari, to bari alabashi dai, bari ga wasu kiraye-kiraye, bari mu fara ɗauka alabashi don muka jiyo sai mu ci gaba da tattaunawa tamu. Na'am, assalamu alaikum rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira bisa tangaɗa na'ura. Na san kiraye kirayen duka suna kan ƙoƙarin shigowa, kusan ana samun tangaɗa na'ura. Shin wannan shawarwari, su waye kuke da alhakin ku ba waɗannan shawarwari kuma su yi amfani da su? Shin kun taɓa tunkaran gwamnati da waɗannan shawarwarin da kuke da shi a matsayin ku na masana akan abin shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma hanyar kimiyya da fasaha da kuma yanar gizo ɗin karan kanta?
Na mun taba. Ni har letter na rubuta wa shugaban tsaro na Najeriya, wato shawara na tsaro wanda yake ba da shawarwari akan harkan tsaro kenan, wato NSA. Na tura ofis din wa'annan abubuwa, na ce wa'annan abubuwa in dai ana so a magance su, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Akwai lokaci da har ma muka je muka ɗan yi meeting haka da wasu ma'aikata na wurin, aka dan abun nan, sai daga baya ban zo na ji wani abun da yake faruwa ba, kuma ba a ɗauki wani mataki kwakwara na kawo wannan gyaran ba. So idan ka duba zaka ga wani lokaci abun tafi ƙarfin mutane. Zaka ga wato an yi signing wasu dokoki ne tun kafin su zo, kuma canjawa yakan iya kawo matsala, kuma idan ba an daddage an bibbi abun ba, yakan iya wuya a samu a kawo gyararraki. So mu dai muna ƙoƙarin mu, kamar yadda nake magana yanzu a gidan jarida, duk gaba ɗaya ba da labaran ne. Na tura sako, na yi ƙoƙari, na iya ƙoƙari da za a yi daidai gwargwado. Da ni da wayan da muka san wannan abubuwa, duk mun yi raising wannan alarm ne, especially lokacin da matsalar Twitter ta zo ya kusan rikita kasan gaba ɗaya. Duk mun yi wannan. To amma kaga yadda abun ya kasance, har yanzu yadda muke din ne haka da yake.
Na'am, to wani kira kake ita gwamnati din domin ganin cewar ta karkato da hankalinta? Alabashi mu kaddara cewar Allah ya baka nasaran wato zama shugaban kasa, domin na san duk lokacin da aka ayyana cewar ka ci takarar shugabancin ƙasar nan, wannan abun yana daga cikin kudurorinka, kuma na san za a samu sauyi, za a samu gyara a ta wannan fannin. Amma idan Allah bai sa kai ka samu mulki wata da dama, Allah ya rubuta cewar wanda zai iya zama shugaban kasa, wala Allah kai ne wataƙila ko waninka, za ku iya tunkarar shi sabon shugaban nan da irin waɗannan manufofi naku da kuke da su domin ba su ce ga abubuwan dama, ku idan da kun samu shugabancin ƙasar nan ga abin da kuke son ku yi?
A sosai, ai ka san harka ce ta ƙasa. Ƙasa kuma ba ta mutum ɗaya ba ce. Ba kuma wato tunanin ne kawai zai zama ƙasa ba, tunani ne na jama'a. Saboda haka na jama'a, in har Allah ya ba mu nasara, da wuri za a yi, ba ɓata lokaci. Kuma wannan maganganu suna nan kamar alkawari ne, domin suna ɗaya daga cikin tsarurruka kashi 40 da muka fitar akan wanda za mu yi. Don muna da tsari ɗai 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 daga kan harkar noma har ya zo kan harkar wannan yanar gizo-gizo, guda 40 da muka tsara wanda muke so mu aiwatar in Allah ya ba mu dama muka samu shugabancin Najeriya. To a banda wannan, so banda akan wannan, yana ɗaya daga cikin abin da muke tunani za mu yi.
Na'am, to ga wani kiran a bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Isa Shanga daga Yobe State.
To mutanen jihar Yobe, barka da shigowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin? Tare da fatan zaka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Matasa. Dole sai mun tashi mun jajirce mun tsaya.
Yawwa, to muna tare da kai.
Dole sai mun tashi mun tsaya mun dubi shugabanni na gari. Wadda za su tsaya mana, wadda za su nema wa matasan mu aiki. A zauna lafiya. A yaƙin security. Kana ji na?
Muna tare da kai insha Allah.
To, yanzu wannan wadda kake tare da shi mutumin Yola ne mai neman shugabancin ƙasar nan. Kamata ya yi a mara masa baya, mu zama muna tare da shi har mu kai ga ci. To amma na kuma sai zo bar jam'iyyar da muke kyautata masa zaton ya kamata ya takara a APC, ya tsallaka ya tafi wani jam'iyya. Ina so in yi amfani da wannan damar in gaya masa menene dalilin sa na barin APC.
Na'am, to ai ya bayyana.
Saboda mu muna tare da shi ne saboda yana APC, yanzu kuma ya bar APC. To menene dalilin sa na barin mu?
To yanzu To yanzu ko ba kwa tare ke? To alaikum salam, muna godiya. To masu kira dai, wadda ita ce lambar wayar da ke kan akwatin talabijin uku, kuna iya buguwa kai tsaye domin shigowa cikin shirin. To ranka dai, ka dai ji wani masoyinka daga jihar Yobe. Bari mu dawo ta ɓangaren saula Allah ka fara ta'aliki kafin mu ci gaba da shirin namu. Ka ji abin da ya ce, da kuna tare ka tafi ka bar su, kuma menene dalilin da ya sa wanda bai biyo mu ba ne wataƙila a farkon shirin namu da ya ji wannan dalilai.
Ai wato APC kusan duk tsari da take kawowa kamar tana yi ne a matsayin jam'iyya wadda bata amince da matasan cikinta ba, saboda mun yi tafiya da APC tun shekara 2014, an kawo gwamnati, an yi tafiya babu matasa. Aka zo shekara 2019 aka ce insha Allahu idan aka kafa gwamnati za a tafi da matasa. Aka kafa gwamnati aka tafi, yanzu har mun zo kusan ƙarshe babu matasa. Aka zo aka yi convention, matasa suka nemi tsari a ba su dama, aka ce ban da su. Aka zo primary election, matasa suka ce suna so su yi takara, aka ce ban da su. Aka sa kudade masu ƙarfi wanda ya kore mana matasa. Shine sai muka duba muka ce to a matsayinmu na masoyan ƙasan nan da kuma buƙatar neman ci gabanta da kawo sauyin rayuwa, idan muka ce za mu tsaya mu ci gaba a yanda tafiyan nan yake, to wallahi za mu samu matsala. Shi yasa muka sauya sheka.
To lalle fa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To gashi wannan kiran ma ne na san dama tangaɗin na'ura ne ya zama da cewar kira kira
So ka gane, su wannan shine babbar matsala da ya sa muka sauya sheka, saboda APC ta nuna ba za ta tafi da matasa ba. Duk yadda muka yi, mun yi biyayya, mun yi ƙoƙari, mun yi tafiya, mun yi haƙuri, mun ba da shawarwari. In fact, in kana ba da shawarwari ma sai a ganka kaman misali kai baka san ma me kake yi ba. So abubuwan da yake tafiya kenan. So haka zamu ci gaba da ƙasa tana ta ƙara taɓarɓarewa ba tare da mun yi wani abu daban ba. So abin da ya sa kenan muka duba muka nemi wani tsari.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkanka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yau sunana Mubarak Sani daga jihar Katsina.
To barka da shigowa malam, menene gudumar ka a cikin shirin?
Yawa, ina ma babban bako barka da zuwa wannan fili mai albarka.
To yana amsa.
Kuma na ji daɗin kasancewa tare da shi saboda ni ma follower shi ne a Twitter, muna magana da shi.
To masha Allah.
Ina follower shi, ina ganin abubuwan shi masu mahimmanci wa'anda idan da mu matasa za mu gane mu mara mashi baya. Mu jajirce, mu kau da maganar jam'iyya da abubuwa waɗanda za su zo za abu. Ina da kyautata zaton wannan mutumin wallahi zai iya kawo mana ci gaba da muka daɗe muna buƙata.
Masha Allah.
Gaskiya ina koya mashi baya 100%, kuma zaɓe mai zuwa insha Allah in dai yana nan ƙuri'ata tana wajen shi.
To To masha Allah, muna godiya.
Allah ya
Sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To yana godiya. To wannan haka yake masu kallo, ganan lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku guduma da kuma faɗin albarkacin bakin ku. To ranka dai, muna sauraron ka.
Yawa, so kaga kamar ɗazu shi na gode sosai da wannan mabiyana
Daga jihar Katsina.
Zan ma ji daɗi idan zai yi chatting nawa a Twitter saboda mu yi exchanging contact.
Na Allah sarki na. To ga dai wani kiran bisa layi.
Okay.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barka dai. Da wa muke tare kuma daga ina? To gashi lambar dai ta katse. To da fatan za ku sake kira, ga dai lambar wayan nan da za ku yi kiran mu a kai a gashi na ka akwatin talabijin ɗinku wanda ku yi kira ku shigo cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma faɗin albarkacin bakin ku. Ina ku idan kuna biye da mutum farko kun dai ji yadda tattauna namu take kasancewa, wanda muke tare da wato Adamu Garba, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar nan ta YPP. To ranka dai, na'am.
Yes, kamar yanzu kaga harkar noma, ɗazu da ya maganan sana'o'in yi.
Na'am.
Babu
Afwan, bari mu je mu ɗauki wannan kira da idan muka dawo sai mu ci gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, kana magana ne daga jihar Yobe.
To, jihar Yobe, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Shi ne garin ga karamar hukumar Bade.
Na'am, to barka da shigowa. To gashi karamar hukumar Bade ya kiran nashi ya katse. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Anas Yusuf ne daga jihar Bauchi.
To Malam Anas, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai. Assalamu alaikum.
Eh, na farkon shirin kunde na ga abubuwan da kuke tattauna a kai.
Na'am, muna godiya.
Yawa, ni gudunmawar da zan iya bayarwa a kan wannan shiri.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Gaskiya inda muna samun matasa wanda suke yunkuri na ƙoƙarin sun ga sun tsaya takara da irin manya-manyan mukamai hakan nan, gaskiya da mu ji daɗi. Ko ni ma ina goyon bayansa akan wannan yunkuri nasa, kuma kuri'a ta 2023 Allah da ta sace.
To yana godiya.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Thank you.
To lalle fa honorable, an ban buɗe maka akwatin zaɓe ba.
Sosai kuwa, da alama.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Safiya Umar ne daga Gombe State.
To mutanen jihar Gombe, barka da shigowa.
Yawa, barka dai.
Menene gudunmawar ki a cikin shirin namu?
Ni dai mace ne, a gaskiya da na gan shi matashi ne, ya burge ni sosai.
To masha Allah.
Kuma insha Allah ƙuri'an mu za mu zaɓe shi.
To lalle fa.
Mun gode, Allah ya saka da.
Allah mai ba shi sa'a. Yanzu mun gaji da jam'iyya, don 'yan nan su ne nan, 'yan nan ma su ne nan, don haka jam'iyyan duk su ɗin ne. Mu daman sabon jam'iyya mutum muke bi, ba jam'iyya ba.
Na'am, to Allah za na mafi alheri.
Amin. Amin.
To muna godiya. Kaga wata makwabciyarka ta ce Lalle ba.
Sosai. Sosai.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Kana magana da Sha'ibu Idris.
To daga ina, Malam Sha'ibu?
Daga Yusufari Local Government, Yobe State.
To mutanen jihar Yobe, menene gudunmawarka a cikin abin da muke tattaunawa?
To gudun mata a cikin shirin nan, ranka ya daɗe. Gaskiya a yanzu dai al'amuran matasa sai dai a ce alhamdulillahi a cikin wannan siyasar ta bana.
To masha Allah.
Musamman a matakai na majalisun jihohi da reps.
Na'am.
Alhamdulillah, mun ga matasa sun yi ƙoƙari, mun gano su a cikin sun ba da gudunmawa sosai ko'ina a dukkan jam'iyyu.
Masha Allah.
Amma gaskiya a national level ne, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To subhana.
Saboda ai gaskiya musamman mu da muke lungu ko wuraren da ya zama akwai matsaloli, ba ma jin labarin irin wannan abubuwan sai lokacin da muka dan samu muka dan fita wasu birane haka, muke dan ganin ma matasan da suke wannan irin su Kano, maybe su ne duk guri zaka gama irin abubuwan matasan, amma a irin jihohin mun ba za ma ka san ana irin wannan abubuwan ba. Yanzu ka kamar shi wannan mutumin da kake hira da shi ɗin nan ma, amma ma kai ka zama ma'abucin social media ba, to zai wuya ma kana kama ji labarinsa. To shine dai abin da muke ganin ire-iren sun da yawa su ƙara ƙoƙari sosai su shiga lungu da sako na kasan inda ƙuri'un a wurin suke. Karkaran ma da na taka rawa sosai a wajen zaɓuka.
Na'am, to masha Allah.
Muna ganin matasan su ne za su cire mana kitse a wuta a cikin al'amuran harkan siyasa na yanzu da gaskiya da tawan da tun da mun gwada shekara 20 abubuwa sun ki tafiya, to su yi ƙoƙari dai su jajirce.
To muna To muna godiya, Allah ba zumunci.
To ya yi kyau, na gode sosai.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da ne daga Bayelsa.
To, mutanen Bayelsa, barka da shigowa. Menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta a cikin wannan shiri, gaskiya na ji daɗin hakan da ake.
Na'am.
Nan babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ba wa mai rabo sa'a da wanda zai taimaka wa jama'a.
Amin. To, muna godiya, Malam Idris daga jihar Bayelsa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam, Hajiya, barka da yamma.
Barka da ya aiki.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Na
Na'am. Assalamu alaikum.
Muna tare da
To, muna sauraron ki, ki dan rage sauti akwatin talabijin ɗinki.
Maryam ne daga Kaduna.
To, Hajiya Maryam, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Gaskiya na ji daɗin fitowar wannan ɗan takara, ni cikakkiyar 'yar Adamawa ce ni ma.
To, masha Allah, wato tuwo na mai na.
In Allah yadda muna bayan shi, in Allah yadda zai ci zaɓe.
To, Allah ba da sa'a.
Allah yadda muna bayan shi, Allah zai taimaka mishi in Allah yadda.
To, amin summa amin.
Amin.
Eh, daga Maryam daga Adamawa.
To, Maryam, Hajiya Maryam, muna godiya.
Eh, amma ina zaune a Kaduna ne.
To, masha Allah, duk dai Najeriya ce. Yawwa, to masha Allah, muna godiya. To, alhamdulillah. To, ga kiraye kiraye suna ta zuwa, ga kuma lokaci na ta hararo mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Safiya Abubakar daga Kalaba.
To, mutanen Kalaba, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Da Allah da muna roƙon ku ci gaba da faɗakarwa da mutanenmu na arewa, don Allah a fito a yanki katin zaɓe, kuma ranar zaɓe kowa a zaɓi 'yanci.
Na'am. To, muna godiya.
Yawwa, saboda baka fito ka yi zaɓe ba, kuma in shugaba ya tsaya in bai maka adalci ba, ka fito kana zagin shi.
Lalle. To, masha Allah, muna godiya. To, ranka da a gurguje, muna da wasu 'yan mintuna 3 da suka rage mana. Me za ka iya cewa?
Eh, abin da zan iya cewa shine 'yan Najeriya su suke da 'yanci, kamar yadda ka ji na kiran ƙarshe ta faɗa. 'Yan Najeriya su suke da 'yancin su kawo wa kansu gyara. Ka san ko Allah ya gaya mana subhanahu wataala, idan ba mu yi yunkurin mu kawo gyara wa kanmu ba, to duk wani matsala da muka samu kanmu a ciki mu muka jawo wa kanmu. To saboda haka ta hanyar da za mu kawo gyara, tun da Allah ya kawo mana demokradiyya, shine mu je mu yanki katin zaɓe, ranar zaɓe mu je mu zaɓi wanda muke tunanin da idan Allah zai kawo mana canji. Amma ni a nawa tunanin shine duk wanda yake so ya kawo canji a Najeriya a halin yanzu shine ya duba wani jam'iyya Adamu Garba yake, sunan jam'iyyar YPP, ƙofa ne a buɗe da ganye a ciki, sai ya zaɓa. Akwai alayyaho a ciki, ƙofar na buɗe, akwai alayyaho, so wannan shine jam'iyyar YPP, sai ya zaɓi Adamu Garba.
Sai ya zaɓi Adamu Garba.
Insha Allah za a samu gyaran da ake buƙata.
Na'am. To, wani kuma kira kake wasu talaka, musamman ka ji kamar yadda kiran ƙarshe take magana cewar mutane su fito su yanki katin zaɓen su, sannan kuma su fito su kaɗa ƙuri'u, saboda idan baka je ka kai kaɗa ƙuri'a ba, in ka zage shugaba ma tamkar aikin banza kai tunda baka zaɓe shi ba.
Sosai kuwa, sosai. Wato matsalar da ake da shi shine shi talaka kowane lokaci bai da 'yanci a ƙasa. Idan har muka ci gaba da tafiya da tsarin da muke kai yanzu haka a Najeriya, saboda idan ka dubi tun da muke samun dukiyan ƙasar, daga cikin ƙasa ake samu. Rigiman da yake faruwa a Zamfara, Birnin Gwari da wannan wurare, saboda gold ne da yake ƙasa, ake kore jama'a, ake mai da su yadda kasan dabbobi, ake ɗiba wannan dukiya. So idan ka dubi irin wannan, idan ka koma ta gefen area mu, wannan Lake Chad din akwai gas a ƙarƙashin Lake Chad sosai. So wannan rigiman shi yasa wannan Boko Haram din yayi ƙarfi. So ba komai ba, saboda idan har talaka yana son ya canji, shine ya kawo, ya zaɓi wanda zai iya kawo, zai san darajar shi, zai iya yin amfani da abin da muke da su daga cikin ƙasa, ya tsarrafa kawo sana'o'i da zai ba ma 'ya'ya aiki, ya sa mata su samu asibitoci masu kyau, ya sa makarantu su koma aiki, sannan a kori dukkan gabaki ɗaya yan adawa da suke so su kawo mana ta da zaune tsaye a ƙasa. Wannan shine kawai mafita. Amma idan muka ci gaba da zaɓen wannan mutane, za su ba mu kuɗi saboda mu zaɓe su. Wallahi muna zaɓen su haka za su tura mana yan hayanin nan su je su rurrusa mana gidaje, su kashe mana wura dabbobi, su ƙwace mana gonaki, su ɗibi dukiya da suke so su gudu da shi. Abin da yake faruwa yanzu kenan. So shi yasa yankan katin zaɓe Yana da mahimmanci sosai. Sannan idan za a yi zaɓen a wannan lokacin, a yi ƙoƙari a ɗan danne buƙatu na yau, a duba gobe, a duba 'ya'ya da ake haifa, a duba zuri'a da ake bari a bayan ƙasa, a duba rayuwa da ake ciki, sai a zaɓi canji da ake tunani asalin canjin da zai kawo wa mutane ci gaba, ba kuma canji da muka zaɓa wanda muka ga matsaloli da muka samu kanmu a ciki ba.
Na to wala da Garba, barin baka 'yan dakika 3, menene wato jawabinka na ƙarshe, ma'ana saƙonka ga al'umma?
Saƙona ga al'umman Najeriya shine a yi haƙuri, a danne, kar a yi fushi, a daina ta da zaune tsaye, a daina ɗaukan abubuwa da yake faruwa da zafi, a bi cikin kwanciyar hankali da natsuwa a yi zaɓe, tun da shekarun zaɓe ya zo.
Dakika 2.
Yanzu duk ƙoƙari da ake shine a yanda za a ɓata zaɓen saboda a hana talaka 'yancin shi. Talaka ya wahala tun daga muka shigo demokaradiyya shekara 1999 har yanzu, talaka kullum ƙasa yake ƙara yi. Wannan lokaci ne zo wanda matasa da suka taso sun gano, sun fahimci ina aka dosa, suna so kuma su kawo canji. So a ƙara haƙuri, shekara ɗaya ne kawai ya rage. Idan lokaci ya zo, a zaɓi wanda ya dace. Irin mu mun fito takara, muna da niyoyi, muna da manufofi, muna da tsare-tsare wanda muke ga idan har aka amfana da su, wallahi za mu iya fitar da kanmu daga cikin duk matsalolin da muka samu kanmu. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana gyara, Allah ya rufa mana asiri.
Ta amin, muna godiya ranka daɗe. Masu kallon mu duka duka a nan shirin zai da sa'aya amma da hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar nan ta YPP, wato Adamu Garba. Da haka nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 domin kallon mu da wani sabon shirin. Da fatan za a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV.